Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 9. Bayan wasu 'yan sakanni ta ga ya fara reverse, ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa har ya bar garage ɗin ya hau hanya. Sakin kwatin ɗin ta a hankali ta ɗan tsaya na 'yan mintuna, sai kuma ta tafi ɗaki ta ɗauko key ɗinta ta kulle ƙofar ta wuce ɗakinta. Sai kiran umman ta ta WhatsApp, bayan Umma ta ɗaga, Kalisa ta ce, "Ko kin fara bacci ne, Umma?" Umma ta ce, "A'a, ido na biyu ina jiran ki. Abdul ya miki wata magana ne?" Kalisa ta yi shiru jin abin da Umma ta ce, ta girgiza kai ta ce, "A'a, bai ce min komai ba. Me ya faru, Umma?" Umma ta ce, "Da za su yi matan Malam Sale ta zo gidan nan." Sosai Kalisa ta ci gabanta ya faɗi, Malam Sale aminin mahaifinta ne, yawancin abubuwa da yawa a bakin matarsa ummanta take ji, tunda ba gaya mata baban nasu yake yi ba. Abu da yawa ma sai dai ta je a duniya, ba dai a bakinsa ba. Kalisa ta yi ƙarfin halin cewa, "Me ta ce, Umma?" Umma ta ce, "Wai ko an tsaida magana ku da Abdul? Haka dai ta ce min." Kalisa ta kasa magana, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi sosai. Maganar ta zo mata a bazata, bata san sanda hawaye ya fara gangaro mata ba. Hankalinta ya mugun tashi cikin lokaci kaɗan. Umma ta ce, "To ina jiran da ga malam ɗin zai yi magana? In ba ya hankali ba kuma in ji a bakin matansa, tunda su zai gaya masa ai. Kuma kin ce Abdul ɗin bai ce komai ba har yanzu ko?" Kalisa ta goge hawayen da ya gangaro a idanta, tana gyaɗa kai da kyar, kamar Umma na ganin ta, amma ta kasa cewa komai. Umma ta ce, "Kalisa." Da kyar Kalisa ta buɗe baki ta amsa, dan ba ta son ummanta ta san kuka take yi. Umma ta ce, "Na ji kin yi shiru ne." Kalisa ta riƙe ta ce, "Ba komai, Umma. Ina duba wani karatu ne a takarda." Umma ta ce, "To, shikenan. Ki karatun ki ma yi magana washe gari ko?" A haka suka rabu. Kalisa ta ajiye waya hannun da ta kwantar da kanta saman filo, hawaye yana sauka a idanta. Bata san me saka lokaci ɗaya ta ji ba za ta iya auren Abdul ba. Ba kamar a baya ba, da har cikin ranta ta san ba ta da wani zaɓi sai na auren ta da shi. Tana kuma masa fatan ya canza mata ran. Yanzu kan ba ta jin haka a ranta. Maimakon hakan ma, ji take ba za ta iya auren sa ba ma. Kalisar ba ta yi wani baccin kirki ba daren ranar nan. Fargabar ta ɗaya, kar ma ya ce a ɗaura auren nan take. Ta san in har suka ce haka, babu abin da zai hana a ɗaura auren sai wani ikon Allah. Da safe Kalisa ta tashi da ciwon kai sosai, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa ba kaɗan ba. Haka dai ta shirya ta fita zuwa makaranta. Wacce take son ta yi magana ta ɗan ji sauƙin abin da yake damunta, sai bata shigo school ranan ba. Wayar ta ciro kawai ta yi dialing number Abdul, saboda ba za ta iya jurewa ba. Kiran na shiga ya katse ya kira ta. Ta ɗaga ta kai kunna a hankali ta gaishe sa. Ansawa ya ce, "Ya aka yi?" Da farko ta yi shiru, sai kuma ta ce, "Ba komai, kira ne in gaishe ka." Ya ce, "Ta wani ɓarin gadon kika tashi daga bacci yau da kika kira ki gaishe ni?" Ta yi masa shiru, ya ce, "Ki dai faɗa abin da yake so, malama. Kayan abincin ki ne ya ƙare ko me?" Ta haɗe rai ta ce, "Yaushe ka siya da har zai ƙare?" "Ba zai ƙare ba dama mana, tunda ba kya cin wani abinci sai cookies da kayan kwaɗayi." Ta wani turo baki ba ta ce masa komai ba. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Kawai na ji a jikina ne kamar da wani abu da yake shirin faruwa, shi yasa na kira ka." Ya ce, "Wani abu kamar me fa?" Ta yi shiru bata ba ta amsar tambayarsa ba. Ya ce, "Anyway, kuma me kika ji a jikinki haka ne? Zan shiga meeting yanzu, sai an jima." Katse wayar yayi nan take. Ta dinga kallon screen ɗin wayarta. Wani tsanarsa na yawo a zuciyarta. A baya duk abubuwan da yake mata bata taɓa jin tsanarsa ba, sai dai haushinsa. Yanzu kuwa kawai ji ta yi ta tsane sa. Ta ja tsaki ta mayar da wayar da jaka, tana jin wasu hawaye na cika idanta. Rashin zuwan Safiya makaranta ya sa bata tsaya su gama karatun ranar ba. Ta kama hanyar gida kawai cike da damuwa. Tana jiran lift ɗin da ta yi ordering, sai ga kiran Safiya ya shigo wayarta. Tun ɗazu ta kira ta bata ɗaga ba, sai yanzu ta biyo ta. Kalisa ta ɗaga ta kai kunne, tana jin muryar Safiya, ta ce, "Baki da lafiya ne?" Da kira Safiya ta ce, "Tun jiya da daddare na ma ta rasuwa zan yi, ƙawata." Kalisa ta ɗan buɗe ido ta ce, "Me ya same ki?" Safiya ta ce, "To ina ma na sani, Kalisa. Allah sa ba poison ɗina matan nan ta yi ba, dan tun jiya sai yanzu na san mutanen da ke kaina." Kalisa ta ce, "Subhanallah. Kina gida ne yanzu?" Safiya ta ce, "Har da ƙarin ruwa kuwa." Kalisa ta ce, "To, bari in tawo gidan yanzu." Kalisa na mai da wayar ta jaka ta nufi gidan Safiya. Bayan ta yi knocking ƙofar, Sarayya ta buɗe mata. Kalisa ta sauke ido ta gaishe ta. In ba ka sa kunne sosai ba ma, ba za ka san Sarayya ta amsa ba. Kalisa ta ji muryar Mustapha na tambayar matar ta wane ne? Ji ta kamar ta juya ta fasa shiga cikin gidan, amma kasancewa a buɗe Sarayya ta bar ƙofar ya saka ta ƙarasawa. Cikin tafiya a hankali ba tare da kalli Mustapha da ke falon ba ta gaishe sa. Ya amsa ya ce, "Ya karatun, Kalisa?" Kalisa ta ce, "Alhamdulillah, ya jikin Safiya?" Ya ce, "Alhamdulillah. Tana cikin ɗakinta." Kalisa ta juya ta nufi ɗakin Safiya.
Da gasken da tarar ruwa ake ƙara mata, don ta kawai ta ce mata haka ne don ta zo. Kalisa ta zauna a gefenta da damuwa ta ce, "Sannu Sofi, ya jikin?" Safiya ta ce, "Ba sauƙi Kalisa, wallahi ƙilan abu matan nan ta saka min a abinci." Kalisa ta ce, "Dan Allah ki daina cewa haka. Kin ga yayanki ai ba zai ji daɗi ba in kina wannan magana." Safiya ta ce, "Wallahi ita ce, dan lafiya na dawo gida jiya. Ni na zata ma na rasu. Sai da na farfaɗo na ga ba haka ba." Kalisa ta ce, "Allah dai ya baki lafiya, kin ci abinci?" Safiya ta ce, "Ni ba zan ci abincin ta ba gaskiya, tunda sai fruit kawai nake ta sha da lemon kwali." Kalisa ta ce, "Ko in je gida in miki girki? Me yake son ci?" Safiya ta ce, "Ko tuwo da miyar kuka ne ki mun in kina da ingredients. Kawai shi na ji nake so wallahi." Kalisa ta ce, "To ba damuwa. Bari mu yi sallah sai in tafi in miki girkin." A haka Kalisa ta yi sallan azahar ta bar gidan bayan ta yi masarai da mijinta sallama. Mustapha ne ma ya tambaye ta har za ta tafi, shine ta ce masa za ta dawo anjima. Kalisa na isa gida ta ga mota housemate ɗinta a gareji. Tana buɗe ƙofar ta shiga falo ta gansa kwance kan tiresita yana bacci. Har ta kulle ƙofar bata ga ya buɗe ido ba. Ta nufi ɗakin ta shiga ciki ta canja kaya, sannan ta fito ta shiga kicin. Tuwon ta ɗora har za ta fara haɗa ingredients na miyar kuka. Sai kuma ta fasa, ta ji gwara ta vegetable soup kawai. Ita kanta bata san menene ya saka take son yin vegetable soup ɗin ba. Duk da bata wani son cin miyar ganye, ta fi son yauƙi. Sai da ta gama tuwon sannan ta yi ordering Lyft da zai kai ta shago mafi kusa na 'yan Afirka da suke sayar da kayayyakin abinci da ganyayyaki. Haka Lisa ta fita daga gidan zuwa supermarket, housemate ɗinta bai tashi ba. Bayan ta dawo sai bata gansa a falo ba, alamar ya shiga ɗakinsa. Kafin ƙarfe 4:30 na yamma, Kalisa ta gama miyan da take yi. Ta zuba masu fiye abinci a warmer ɗin da za ta kai mata. Kankace me amshin girkin ya cika gidan. Ko tuwon bata ci ba, ta tafi ɗakin da ta yi wanka. Ta yi alwala ta yi sallar la'asar sannan ta shirya. Tuwa falo ta yi ta nufi kicin. Tsaye ta ga housemate ɗinta ya jingina da cabinet ɗin kicin ɗin, idonsa a limshe, ya ɗora Lipton a gas. Ta ce, "Bacci kake a kicin ɗin?" Buɗe ido ya juya ya kalle ta ya ce, "Ko ɗaya." Ta ce, "To me kake yi?" Ya ɗan shafa kansa ya ce, "Kaina ne yake ciwo wallahi." Ta yi ƙasa da murya tana kallon sa ta ce, "Ka sha magani?" Ya kashe gas ɗin ya ce, "Zan sha." Ta ce, "To in sa maka abinci?" Ya ce, "Me kika girka?" Ta ce, "Tuwo." Bai jira ta ƙara saba da sauri ya ce, "A'a, alhamdulillah ya ƙoshi nake." Murmushi dai ta ce, "Ai ba miyar kuka ba ne, vegetable soup ne." Tana faɗin haka ta buɗe masa tukunyar miyar tana kallon sa. Bayan ya ga miyar a hankali ya ce, "Okay. Amma bari zuba abincin da kaina." Ita dai bata ce masa komai ba, ya ɗau plate ta nuna masa inda tuwon yake. Kallon ɗan tuwon da ya zuba ta dinga yi, sai kuma ta ce, "Wannan ɗan kaɗan ɗin?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Zai ishe ni." Bata sake cewa komai ba, ya zuba miya a gefe, ya dan saka nama kaɗan a gefe. Sannan ya ɗau mug ya ɗibi Lipton da ya dafa, ya ɗau plate ɗin tuwon ya ce, "Thank you." Abinsa ta yi da kallo har ya fita daga kicin ɗin. Ko da ta fito falo, da abincin Safiya ta same sa zaune kan kujera, bai fara cin abincin ba. Ya ɗaga kai ya kalle ta. Ta ɗau handbag ɗinta da ke saman kujera, ya ce, "Da abincin zaki tafi?" Ta ce, "Eh, ƙawata zan kai ma abincin, ba ta da lafiya." Ya ce, "Okay, Allah ya ba ta lafiya." Ta ce, "Amin." Daga haka ta fita daga gidan. Har kusan magariba Kalisat na tare da Safiya, sosai jikin Safiya ya yi sauƙi. Sai labari take ma Kalisat da ta yi shiru hankalinta baya kan hirar. Da ta tuna maganar da umman da ta yi mata jiya da kuma abin da Abdul ya ce mata da ta kira sa ɗazu, sai ta ji duk duniyar ta yi mata zafi. Babu abin da yake mata daɗi a rai. Safiya da ta kula da yanayin Kalisat ta ce, "Wai me yake damun ki ne ƙawata?" Kalisat ta kalle ta, sai kuma ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba komai Sofi. Kawai na gaji ne sosai har na fara jin bacci." Barin Kalisat ba ta son gaya mata damuwarta ba ne ya saka ta ce mata haka. Sai dan ba ta son faɗin damuwar ta a wannan lokacin. Amma ta san dole za ta gaya masa Safiya abin da yake faruwa. Safiya ta ce, "To ki kwana a nan mana tunda ba mu da lectures gobe. 7 ma fa ta wuce yanzu." Kalisa ta ɗan buɗe ido ta ce, "In kwana ina?" "A'a, ni dai kin ga tafiya ta." Duk da Safiya ta so ta convincing Kalisa ta kwana a gidan, Kalisa ta ki sauraron ta. Ta yi sallar magariba ta kama hanyar gida. Dama tunda ta kawo tuwon da ta yi masa Safiya ɗazu, Mustapha ya shigo har ɗakin ya duba ta. Ta ji ta a takure zamanta a gidan. Matarsa kuwa ta kasa ta tsare a falon gidan. Ko da ta fito falon ita kaɗai ta samu zaune fuska a tarniƙe. Kalisa ta yi mata sallama. Ita dai har ta fita daga gidan bata ji ta amsa mata ba. Kalisa na isa gida ta kulle ƙofar falon ta ƙarasa ciki tana kallon plate ɗin da ke saman kujera da aka rufe shi da wani plate ɗin. Mug ɗin shayi ma na aje bai sha ba. Ta tafi ta buɗe plate ɗin tuwon ta ga bai ci ba. Abin da ya faɗa mata a kicin ne ɗazu ya faɗo mata. Cewa yana fama da ciwon kai. Ta juya tana kallon ƙofar ɗakinsa. Tana tafiya a hankali tana ɗakin.
Ta yi knocking a hankali. Sai da ta sake knocking, jin bai amsa ba, ta ɗan buɗe ƙofa a hankali. Bacci ta gansa yake yi saman gado. Ta sauke idon da ƙasa, lokaci ɗaya buɗe ido yana kallon ta. Ta ɗan koma baya kamar mara gaskiya, tana kama kame. Ya ce, "Are you okay?" Kansa kawai ya nuna mata. Ta ƙarasa cikin ɗakin ta duka ta side ɗinsa da damuwa ta ce, "Baka sha magani ba ne?" Bai responding ba, hakan ya saka ta kai hannu kusa da goshinsa, sai dai bata taɓa sa ba. Amma tana iya jin yadda jikinsa ya ɗau zafi. A hankali ta ce, "Ko in kira Uber sai ka je asibiti." Ya girgiza mata kai, idansa a lumshe. Rasa abin da za ta yi ta yi, lokaci ɗaya ta ji hankalinta ya tashi. Miƙewa ta fita zuwa ɗakinta, ta ɗau ƙaramin tawul ta jiƙa shi a cikin ruwa. Bayan ta matse ta dawo ɗakin. Ta nufi inda yake kwance, ta duka kusa da shi, ta ɗora ƙaramin tawul ɗin ta linke saman goshinsa. Ya buɗe idonsa, cikin sanyin murya tana kallon sa ta ce, "In kira motan?" Ya dafe tawul ɗin da ta ɗora masa a goshinsa ya ce, "Kar ki damu, Halisa." Ita dai kallonsa kawai take yi. Can ta tana da pain reliever a ɗaki. Miƙewa ta yi, daidai nan ta ji kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa a falo. Ta juya tana ƙofar ta fita zuwa falon. Sai ta bakin ƙofar falon tana tambaya waye, lokaci ɗaya tana buɗe ƙofar. Ta ɗan koma baya tana kallon sa cike da mamaki. Shi ma daga sama ƙasa yake kallon ta, hannunsa riƙe da wayarsa. Su biyu ne tsaye a bakin ƙofar. Lokaci ɗaya ta ɗire ta ce, "Me kuke buƙata?" Keɓe shi wanda yake mata kallon sama da ƙasa ya shigo falon. Har sai da ta matsa gefe da sauri kai ya bangaje ta. Shi ɗaya mutumin da yake tsaye a bakin ƙofa a hankali ce, "Hello, please, Jay yana nan?" Ahmad J. Mutumin da ya shiga falon ya juya yana masa wani kallo ce, "Kai, wajen ta ka zo ne halan?" Shi wanda yake waje ya ɗan murmushi ya shiga falon, ya sauke kai ƙasa. Amma sai ya tsaya daga bakin ƙofa bai ƙarasa can cikin falon ba. Shi ko wanda ya fara shigowa har ya nufi hanyar ɗakunan da ke apartment ɗin. Da sauri Kalisa ta nufe sa, a fusace ta ce, "Ya mallam zaka shigo mana gida babu sallama kuma babu bayani?" Juyawa ya kalle ta daga sama har ƙasa. Ita kanta bata san me yasa ta tsaya ɗan nesa da shi ba. Ta ki ci gaba da bin sa ba, amma bata fasa masa kallon da take masa ba, fuska a daure. Ya gida kai ya ci gaba da tafiyarsa kamar ya san ɗakin. Kawai ta ga ya buɗe ya shiga ciki. Ta juya ta kalli mutumin da ke tsaye sannan a falo ta ce, "Ko haka ake yi daga inda kuka fito?" Cikin nutsuwa mutumin ya ce, "Ki haƙuri, madam. Location ɗin shi jiya ne tura masa, wai ba shi da lafiya. Kuma nan ne location ɗin. Sannan muga motarsa a gareji ɗin apartment ɗin nan. Da fatan dai gidan muka zo." Kalisa ta ce, "Sai bayan kun shigo za ku tambaye ni ko nan ne gidan? Ina ake yin haka?" Mutumin ya haɗe hannunsa biyu alamar ba da haƙuri ya ce, "Ki yi haƙuri dai." Yana faɗin haka ya bi bayansa ya shiga cikin ɗakin shi ma. Binsu ta yi amma ta tsaya a corridor. Jita wanda ya fara shiga ɗakin da farko yana cewa, "Je, me kake a gidan nan da wannan ƙaramar yarinyar da bata da kunya? Shi ne dalilin da ya saka ka daina zama kwata-kwata a gida yanzu? Yaushe ka fara wannan shirman ne? Da farko ma dai wannan ja'irar yarinyar nake son san wace ce." Da wani da yake kallon Je da ke fama da kansa a kwance ya ƙi ba sa amsa. Shi dai mutumin da ya shigo a ƙarshe na tsaye daga ɗaya gefen Je yana masa sannu. Sai kuma ya kalli AJ a hankali ya ce, "Hagari ba shi da lafiya yanzu, AJ. Duk nan tambayoyin naka ka adana su tukunna." Da ke Je ya ce, "Ka ƙyale dan iska mana. Laifina ne da na tura masa location." AJ dai sai bin ɗakin da kallon mamaki yake yi, ganin kayayyakin Je duk a ɗakin. Can ya kalle sai ya ce, "To ma menene ya saka kira ni? In baka da lafiya ita yarinyar ta kai ka asibiti mana. Ba tare kuke zama a gidan ba?" Miƙewa zaune Je ya ce, "Wai kai ka san yadda nake ji a jikina ne? Ka wani zo ka ishin da surutan banza? Da Allah fita ka bani wuri." Kalisa take sauraron hirar tasu. Ta wani taɓi baki ta juya ta koma falo ta zauna. Wani mugun haushin mutumin da ta ji ana kira AJ take ji a ranta. Ta ga Abdul ma balle shi. Salim ya miƙa miji hannu zai taimaka masa ya tashi. Je ya ce, "Please ka ce mata ta kawo min bottle water. Ko kuma ka duba kicin ka ɗauko min." Salim ya juya ya fita. AJ da ke taɓe baki ya juya ya fice daga ɗakin shi ma. Direct ya nufi ƙofar fita daga apartment ɗin. Ya fice wasu ya koma can waje ya tsaya jikin motarsa. Salim da ya bisa da kallo ya sauke ajiyar zuciya ganin fita yayi. Sannan ya kalli Kalisa ya gaya mata ta ɗauko maje ruwa. Ta miƙe ta tafi kicin ta ɗauko ruwan ta basa. Ba ɗau lokaci ba sai gashi sun fito tare da Je. Miƙewa tsaye tana kallon sa. Je ya zame hannunsa a na Salim, ya zauna a saman kujera, ya jinginar da kansa a kujerar ya limshe ido. A hankali Kalisa ta ce, "Amma asibiti za ku je ko?" Da kire ce, "No, gida za mu je min treatment." Kalisa ta ce, "To, Allah ya sauƙi, Allah ya baka lafiya." Ya gida mata kai, sannan ya miƙa masa Salim hannu ya miƙe tsaye. Kalisa na son tambayarsa abu, amma ta kasa. Ganin za su fita daga falon da take tafe. "Zan iya samun lambar ka saboda in dinga kira in ji a jikinka?" Salim da ya juya ya kalle ta da ɗan mamaki jin tambayar da ta yi. Hakan yana nufin ba san juna ba ma kenan, tunda har ba ta da lambar sa.
Housemate ɗin nata ya juya ya kalle ta ya ce, "Ai za ki gane gidan da muka jera nan da na mance mukulli da daddare. Bayan kin dawo Najeriya. Nan ne gidanmu. Za ki iya zuwa a kowane lokaci." Kalisa ta dinga kallon sa, sai kuma ce, "Salim, ka bata namba ta, ko kuma ka bata naka, kar ta kira ba ta same ni ba." Salim ya ce, "Okay, bari in bata nawa." Kalisa ta ɗauko wayarta sannan ta amshi lambar Salim. Bayan ya gama bata, suka fita daga falon tare da housemate ɗin nata. Tana tafiya a sanye ta ƙara sabon window, ta buɗe labule tana kallon su. Sai da suka fito AJ ya shiga motarsa. Bayan sun shiga ya zoom off. Kalisa ta sauke idonta sannan ta juya a hankali ta koma cikin falon. Bayan kwana 3 Kalisa sun fito daga aji tare da Safiya da ke waya. Ita dai Kalisa na tafiya ne amma gaba ɗaya hankalinta na wani gun daban. Safiya ta ce, "Waya jikin housemate ɗin naki yanzu? Ko ya dawo ne baki gaya min ba?" Kalisa ta kalle ta ta ce, "Har yanzu ai ba mu yi magana da shi ba." Safiya ta ce, "To wanda ya baki namban sa fa? Ko har yanzu bai ɗaga kiran naki ba?" Kalisa ta ce, "A'a, ya ɗaga jiya. Amma sai ya ce min wai ya ji sauƙi. Da na tambaye sa ko yana kusa, sai ya ce min a'a, yana bacci. Kawai ni dai ina fatan da gaske jikin nasa da sauƙi." Safiya ta ce, "Shegen mutumi. In baki na bibi ba, me yasa zai wani baki lambar housemate ɗin naki sai na shi? Me zaki da lambar sa? Kina da wata matsala da shi ne? Ni in ni ce ke cewa zan yi a'a, ba nasa zai ban ba gaskiya. Amma fa yanzu abin na ban mamaki. A ce duk mutuncin housemate ɗin nan naki bai taɓa tambayan lambar wayarki ba ko so ɗaya. Juma san da kika je Najeriya. To ko me yasa?" Oh. Ita dai Kalisar kallon ta kawai take yi bata ce komai ba. Safiya ta ce, "To yi ma bakin ce har cewa yake je gidan nasu ba? Tun jiya nake ce miki mu shirya mu je kin ki. In baki je kin duba sa ta ya zai san ke ma kin damu da halin da yake ciki? Ai an ce gaida mai gaishe ka. Baya ga haka ma da bakin sa ya miki kwatancen gidan nasa ai. To me yasa ba za ki je ba? Da a Najeriya muke sai mu ce ai bai kamata ba. Saboda 'yan sa ido da 'yan fasara lamari, amma nan USA ne, Khalisat. Kuma abu ai kamawa yake yi. Kwana 3 baki san halin da mutumin nan yake ciki ba, gashi ke kanki kina da tabbacin kyawawan halayensa. Wallahi ki shirya in raka ki mu je ki duba sa da jiki. Kuma kafin nan mu fara biyawa ta shopping mall, ki masa shopping da zaki kai masa. Shi ma sai ya ji daɗi wallahi." Khalisat ta ce, "Kawai sai in kama tafiya har gidan nasa duba shi? Ai bai ma dace ba, sai ka ce wasu marasa kamun kai, Safiya. Duk da USA ne, amma dai bai dace ba. Mun mata ne fa, Safiya." Safiya ta mata wani kallo, can ta ce, "Ai da naki matsalan ya taso haka ya cire kuɗaɗensa sama da miliyan 15 ko fin haka, in ba na yi kuskure ba, yi miki solving matsalarki. Shi kuma bai da lafiya rai kwakwai mutu kwakwai, kin ce zuwa duba sa rashin kamun kai ne. To rashin dacewa ya wuce zaman da kuke yi a gida ɗaya? Shi wannan me zaki ce masa? Wani lokacin ba ma nazarin maganar da ke fitowa daga bakin ki, Kalisa. In zuwa duba sa bai dace ba, to zaman ku gida ɗaya ma ai bai dace ba. Duk da USA ne." Kalisa dai sai kallon da take yi ta kasa cewa komai. Can dai ta ce, "Ban gane ba. Miliyan 15 na me?" Safiya ta mata wani kallo ta ce, "Oh. Na me ko? Da yake business class ticket ɗin da ya saya miki an gaya miki na wasan yara ne ai ko? To bari ki ji, business class ticket kusan dala 5,000 ne. Ya danganta da jirgin. Ki lissafa dala 5,000 ko dala 4,000 a kuɗin Najeriya ki ga nawa zai baki." Kalisa ta kasa magana bayan ta fahimci abin da Safiya take gaya mata gaskiya ne. Banda dala 1,000 da ya bata da za ta tafi. Sannan kuma ga kuɗin jirgi da ya biya mata na gida daga Lagos zuwa Kano da kuma daga Kano zuwa Abuja. Bata mance irin hotel ɗin da ta zauna na 'yan awanni a garin Lagos ba. Sauke idon ta ƙasa ta yi bata sake cewa komai ba. Safiya ta ja tsaki ta ce, "Wallahi ki ajiye wannan ƙauyancin na ki zama wayayyiya, ki dinga yin abin da ya dace. Kuma a rayuwar nan kamawa yake, Khalisat. To kuka zauna a apartment ɗaya ma ba a ce rashin kamun kai ba, sai dan zaki je duba saboda lafiya? Ni abin da yake ɗore min kai kenan." Khalisat da take cewa komai sai tunani kala-kala da yake ratsa zuciyarta. Haka ne suka rabu kowa ya tafi gida. Washe gari sai da Safiya ta san duk yadda ta yi ta yi convincing ɗin Khalisat da daɗin baki da masifa da ɓacin rai. Daga ƙarshe ta yarda su je can inda housemate ɗin na ta ce gidansu ne su dubo sa. Amma fa dan babu yanda ta iya da Safiya ne. Don a cikin ranta tsoron zuwa unguwar take, don unguwa ce na masu kuɗi a ƙasar. To in ma sun je su ce me ya kai su? Idan iyayensa ko wasu ƴan uwan nasa mata na gida, sai su yaya kenan? Kasa hakura ta ya sai da taimaka Safiya wannan tambayar. Safiya ta ce, "Daidai kenan, in ma iyayensa na gida. Ai ba Najeriya ba ne, nan USA ne, kuma tsaf za su amshe mu hannu biyu. Su yi farin ciki da zuwa mu don duba ɗansu muka je yi, bai da lafiya." Kalisa ta soke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Safiya ta ce, "Amma ni har raina ina son sanin dalilin sa na dawo apartment ɗinki ya zauna bayan ga nasu gidan can. Na ce da wani abu a ƙasa kin ce min ba haka ba. Wallahi ƙilan ya san ki a wani wurin, Khalisat." Kalisa ta ce, "Sai kuma ki yayi. Na ce miki ban taɓa sanin juna da shi ba." Safiya ta ce, "Ma ji magani yayi."
Sai da Safiya ta fara jan Kalisa zuwa inda za su yi kayan ciye-ciye, sannan suka yi odarin Uber da zai kai su unguwa. Tunda suka shigo, Safiya ke kallon manyan-manyan gidaje masu ƙayatarwa. Kalisa ko gabanta sai faɗuwa yake yi, sai addu'a take a ranta. Ita wanda Safiya ta matsa, da babu abin da zai kawo ta wai duba housemate ɗinta. Daidai kusa da gidan, Uber ɗin ya tsaya, duk suka sauka. Safiya da ke zaro ido tana ƙare ma glass house ɗin kallo. Ta ce, "Cikin tabbata anan ne? Kar mu shiga gidan mutane a kira mana 911 mu shiga uku, Khalisat." Khalisat bata san sanda ta yi dariya ba, amma bata tanka ma Safiya ba. Khalisat ta ciro waya da ta yi dialing number Salim. Ita kanta zuciyar ta bugawa take yi, gaba ɗaya tsorace take. Sai da kiran ya kusa yankewa ya ɗaga, sai gashi a mota zai fito daga cikin gidan. Sauka ya daga motar ganin su, yana kallon Khalisat da mamaki ya ce, "O, kin zo kenan, san da zuwa." Gaishe sa ta yi ta sauke idan ta ƙasa kamar munafuka, ya amsa da fara'a. Safiya ma ta gaishe sa sannan ta ce, "Dama ta zo duba jikin housemate ɗinta ne, shine na ragota." Yana gyaɗa kai ya ce, "Oh, yayi kyau. Mu je ciki to." Suna biye da shi suka shiga cikin katon gidan. Safiya dai sai gwala ido take yi tana bin gidan da kallo ta gefen ido. Ita dai Khalisat gabanta sai faɗuwa yake sosai, ko ɗaga kai ta kasa. Bayan yar tafiya sai ga sun iso entrance ɗin shiga falon gidan. Ƙofar shiga falon ma kaɗai sai ka kalla ka sake kalla. Safiya ta saci kallon motoci uku da ke compound ɗin kuma masu tsada. Suna shiga falon gidan, Khalisat ta haɗa ido da AJ da ke zaune kan kujera da fruit kala-kala daga gefensa. Yana kallon abu a wayarsa. Lokaci ɗaya kuma yana cin apple ɗin da ke hannunsa. Tirikwata ne baki a jikinsa da grey polo. Tuni ta ɗauke idonta, tsabar yadda ta rikice. Bata san sanda ta buɗe baki ta gaishe sa ba, tana makale a bakin ƙofa. Haɗe ya ɗauke kai ya ci gaba da kallon abin da yake wayarsa. Safiya ma da ke kallon sa kamar munafuka tana in ina ta ce, "Good evening." Ba tare da ya kalli Safiya ba ya amsa yana cin apple ɗinsa. Salim na kallon sa yana magana a hankali ya ce, "AJ, sun zo duba jikin jiya ne." AJ ya ajiye apple ɗin hannunsa, sai kuma ya kai wayarsa kunne alamar bashi da lokacin ba sa amsa. Ganin haka Salim ya juya ya kalli Kalisa ya ce, "Bari masa magana a sama. Za ku iya zama ku jira ni. Ku zauna, ina zuwa." Daga haka ne upstairs. Ko sama bai ba Kalisa ta zaro ido ta ce, "Inna lillahi." Da sauri ta koma bayan Safiya ganin wani jibgegen kare ya nufo su yana haushi. Safiya ta dinga buga makaran jakar hannunta tana korarsa ita ma a tsorace. Salim ya dawo falon da sauri jin haushin da karen yake yi zai attacking ɗinsu. AJ ya miƙe nufi karen yana kiransa ya ce, "Come on, legend." Karen ya juya da gudu ya dawo gun AJ ya dinga shafa kansa. Salim ya dawo kusa da su yana murmushi ya ce, "Mu je saman kawai inda tsoron kare kuke yi. Ai ba abin da zai muku, kawai ya ga bakin fuskoki ne shi yasa." Kalisa da jikinta yake rawa ta bayan Salim da sauri, Safiya na biye da ita. A haka Salim ya musu jagora har zuwa sama, zuwa bedroom ɗin ji. Noki ne yana tsaye bakin ƙofar. Kalisa sai waye waye take tana ganin kamar karen zai sake biyo su sama. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 10. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.